Aka haife shi to zai zama annabi, zai kiran ka zuwa addini, in baka yadda ba hallakarka da ta mutanenka tana hannunsa. Sai ce a to ba a kashe shi. Sai ya tara askarawa ya rufe garin Kan'ana baki ɗaya, shine Maruzu. Ice duk wata mace mai ciki aje a zo da ita. Aka tara man mata 12,000. Sai ya ce to sati ɗaya duk matar da bata haihu ba zai haife mata ɗan. Karan farko wallahi Allah ya tsaye da haihuwa ba wacce ta haihu, kuma ya kashe su baki ɗaya 12,000 nan. Yana neman wa Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim wan mahaifinsa Azara, Taraha shine mahaifin Annabi Ibrahim. Azara shine wan Taraha, ƴaƴan Nahuru ne wa'annan guda biyu. Saboda haka shi Taraha ɗin nan sai yake cewa da matarsa, ina jin a jikina na Maruzu zai sa Azara da wazirai a zo gidan nan a bincike. Ta ce kuma kaga ina ganin yau ɗan nan zai sauko dan na fiye jin motsinsa da yawa, kuma dama wannan ne watan. Ta ce kai mun izini ma in tafi Damashka in je in haifi ɗana, domin an haife shi a nan gari ya kashe ma mace mai ciki akan neman jinjiri, bare kuma ga jinjiri a fili. Ice ba matsala, ta ce ba komai, ice jeki. Liyusa ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim. Sai ta fito, tana fitowa sai ga kuwa Azara da waziran wannan kafiri na Maruz wajen wa a duba unguwa Azara, shi ma matsayinsa na wazirin wancan sarkin. Suna hango ta yaki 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 matar Taraha, kuma ga Annabi Ibrahim yana motsi za ta haife shi a ranar. Aka kamo hannunta sai ta jina subhanallahi a nan gefen shi Annabi Ibrahim fa, ta jina tasbihi, ta ji ƙarara gashi tana jinsa a cikinta. Ana riƙe ta, ke matar Taraha kin haihu ne? Aka matsa cikin, aka matsa cikin, a ranar za ta haife shi. Allah ya sa aka ɗauke shi cak, aka dashi kwiɓi nan aka ajiye shi. Suka gama cajewa sai Azara ya ce ake yin waye ke ji zaki tafi unguwa, ki bari ki ci abinci saboda ɗaka fiyo cikin da Allah ya zuke cikin baki ɗaya. Ka ji yunwa ma take ji, ita kuma ta ƙoshi ma haihuwar ɗanta za ta yi a ranar. Wannan gwaninta ce ta Allah. To a ƙarshe suka ƙyale ta ta fita, suka shiga gidan bincike, sun bar sirrin gaba ɗaya. To a lokacin hasken Annabi Muhammadu ina jikinta, yana jikin Annabi Ibrahim. Eh, haka Allah ya nuna ko Allahu nuru samawati wal ard mathala nurihi kamishkatin fiha misbah al misbah fi dujaja ad-dujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. To shajaratin din shine Annabi Ibrahim. Sai Allah ya siffata duk tafsiri ka ɗauka ka gani, shajaratin ba itaciya irin wannan ba za ka sa Annabi Ibrahim. Da Allah ce yuqadu min shajaratin, wai shi hasken Annabi Muhammadu, an gane yuqadu ya so ikurnu, wato annabtarsa ta so ta fito daga jikin Annabi Ibrahim kafin lokacin fitowar manzon Allah ta yi. To sai Allah ya siffata abubuwan da yake faruwa a cikin Annabi Ibrahim saboda hasken manzon Allah. To a ƙarshe Liyusa ta je Damashka baƙuwa, tana zuwa ta ce ina ne birar zatin, ta zata wata alƙarya ce, sai aka ce bunan, sai ta ga tana fita, ta fita dajin Damashka. Tana zuwa sai ta tadda wasu duwatsu manya-manya, sai ta ga wani mutum ba Yahuda, ta ce ina ne birar zatin, ice gashi kin zo wa'annan duwatsun asu na birar zatin. Da ta gaba sai ta tadda wani dutse dogo, kawai sai ije fa a ranta ta shiga, ta shiga cikin wannan dutse, tana zama sai naƙuda ta kama ta, tana yunƙuri sai ta haifi Annabi Ibrahim a cikin wannan dutsen kogon. To a taƙaice bayan ta haife shi sai ta ga ba mahaifa ba jini, kamar sai kamshi yake shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Sai ta ɗauke shi, sai ta bashi mama, sai ta ga ya haɗe dadashinsa na sama da na ƙasa. Sai ta kwantar da shi, ta fito waje ta ɓallo ganyayyaki, ka san mahaifiya da tausayi. Ta ajiye ganyen, ta ɗauke shi, ta ɗora shi a kai, ta ɗebo yaya, ta toshe bakin kogon, ta dawo gida Kan'ana. Ta ce da ba mijinta, babansa kenan, na haifi yaro mai abun mamaki, kaji duk ta bashi labari. Sai ce haka ne. Allah ya mantar da shi, ya mantar da uwar kwana 7. Sai da kwana 7 ta cika, sai ta ce ke wai ina ɗan da kika haifa ne, ko so kike mutu ne? Na san yanzu ma mutu yau wajen kwana 7 kenan. Hankalinta ya tashi sai gudun. Tana zuwa ta buɗe ta shiga, sai tadda Annabi Ibrahim yana tsotsa wa'annan guda biya ka yana sha. Sai ta ɗauke shi, ta ja wannan ɗan yatsan, sai ta ga nono ike sha, ta ja ɗayan ta ga ruwa ike sha, ta ba shi mama, sai ya murmushi, ta ga haƙora ne ras a bakin Annabi Ibrahim. Wannan abu ya ba ta mamaki, Tun da ike bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba. Shi abincinsa saboda gwaninta Allah a jikinsa aka tsiro da abinci da abin sha shi Annabi Ibrahim. To a taƙaice abin da yasa na shigo da wannan dan mu fahimci ana cewa annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim. To shi ma Annabi Ibrahim kaga a nan ya tsinci kansa a daji ne, mahaifiyarsa ta je cikin duwatsu ta haife shi, an gane ai. To a taƙaice ta kai ta kawo sai da ta shekara ɗaya. Shekara ɗaya daidai ike da yaro ɗan shekara 12 mai wayo, mai hankali, mai nutsuwa, mai saurin girma, shi Annabi Ibrahim. Tana leƙa sai tadda saurayi a zaune, yana ganin ta yi miƙe, ta je ta shafa kansa, ta shafa kansa, ta shafa kansa, bai mata magana ba ta yi masa ba. I koma i zauna, ta ce to zan tafi, sai murmushi ɗaga mata hannu, ta fito ta tafi. Kawai sai ije fa a zuciyar Annabi Ibrahim, to wai waye halicce ni ne shi kadai a daji? Domin ita dai mahaifiyarsa ba ta taɓa magana ba, kuma shi bai taɓa ganin kowa ba, kuma shi a daji ike, bare a ce ya fito ya ji maganar wani ko wata magana. To sai abin ya rinka kai kawo, ya rinka kai kawo, kawai sai Allah ya ɗalli zuciyarsa da la ilaha illallah. Sai rinka la ilaha illallah, la ilaha, shi ma ita ya ta yi. A ƙarshe bai taɓa fitowa ba tun da yake a cikin wannan kogon, sai ya leko tab da magariba da kansa haka, ya tsaye da kansa, sai ga yadda duniya take. Annabi Ibrahim sai ya ɗan kwantar da kansa ya bacci. Can dare ɗan yi kaɗan, ina buɗe ido sai ga wani tauraro mai haske da taurari. Ƙala haza rabbi, ice wannan tauraron ai shine ubangijin nawa. An gane ai, kamar yadda Allah ke ne ba mu labari a Alƙur'ani. Ƙala haza rabbi, ice wannan shine ubangijin nawa. Annabi Ibrahim ya bacci a nan. Can dare yayi wata iwatso ma haske sai farka, sai ce ai wannan shine Allah, ma'ana ya fi na farkon, ya fi tauraron kenan. Sai Allah ya jefar da bacci. Gari ya waye, rana ta doke shi, ya farka firgit, sai ce a to ai wannan ma duk shine Allah, domin ya fi na farkon, ya fi na biyan. Ya ta binta da kallo tun daga lokacin da ya farka har ta faɗi. Sai ce kai, wa'annan wasu tarkace ne da bai kamata a ce ababen bauta ba ne. Na sanya fuskata ga duk wanda ya shimfiɗa saman nan babu matokara, shimfiɗar da ƙasar nan ba ta motsa, kowane ne, na karkace ga barin kowa na bi shi. Sai sujada. To wannan sujada da Annabi Ibrahim ya sai ya dace, wannan ya shimfiɗa ƙasa da sama shi ne Allah. Kaga bakancansa ko kuma tunaninsa ya yi daidai. Yana ɗago da kai sai ga Jibrilu. Allah ya ce ya riƙe ka annabi, kuma ya mai da kai mursali, amma ka zo mu je in kai ka gidanku ka ga mahaifiyarka da mahaifinka. Allah ya ce ma mahaifiyarka ita za ka fara wa'azi. Ya ɗauke suka tafi gida, suka tadda Azara da Tara da babansu Nahura a zaune a ƙofar gidan. Suka ga saurayin yaro ya zo kyakkyawa, kawai ya zo ya shiga cikin gidan. Azara har zai magana sai mashiru. Annabi Ibrahim yana shiga daidai ƙofa sai ya Jibril ya tsaye da shi, ce to wancan shine mahaifinka Taraha, wancan wansa ne Azara, wancan babansu ne Nahur, zo mu shiga ciki. Suna shiga, Azara ɗin nan sai ya taso, sai biyo bayan Annabi Ibrahim. Yana zuwa ce to ga Liyusa can, dama ka santa tana zuwa gonka, ita ce mahaifiyarka. Ina zuwa ya ce ya ummi man rabbuki, babata wa ubangijinki ne? Qalat abuka, tace ai babanka ne shine ubangijin. Qala ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban nawa waye ubangijinsa? Qalat Namaruzu, tace ai Namaruzu ne. Qala ya ummi wa man rabbun Namaruzu, to shi Namaruzun waye ubangijinsa? Fantahi an dali, tace a'a bari, in ya ji labari da ni da kai da mahaifin naka duk zai kashe mu. Sai ce a'a, ba in sanar da ke abin da kika sani wani, ki sani fa ya babata, lokacin da wannan mutum ike yanka mata ya to gidan da kike ina cikin ki zai yanka ki saboda ni, Ubangiji na da gwaninta ya ɗauke ni kai ni gefen cikin ki, baki jin na tasbihi ba? Ta ce naji. Ice to ni ne fa nake tasbihin, Ubangiji na kuma i kai ni kwibin ki ya ajiye, baki ji ciwo ba, ba wani abu da ya dame ki. Kika tafi daga nan har izuwa Damashka, kika je Birar Datin, kika shiga cikin dutse, kika haife ni. Da kika haife ni baki ban abinci ba, baki ban abin sha ba kwana 7. Kika dawo kika tadda ni yanda nake haka nake, baki taɓa samun riga ba, kika ganni da riga, ina girma rigata tana girma, ina girma riga, haka Annabi Ibrahim yayi. Kawai da ta bar shi da shi sai ganye, sai Allah ya turo riga aka samar. Kuma wallahi yana girma riga tana girma, to riga ce ta Allah, shi turo a samar. Ice kuma baki gayan cewar ga gidanki ba, mala'ika ya ɗauko tun daga dajin ya kawo ni hannan inda kike.
Sannan Ubangiji na mai wannan gwaninta ice in zo in fara kiran ki zuwa addinin Allah. To kar ki ji tsoron wannan mutumin, ba abin da zai iya yi. Ki yadda Allah ɗaya ne, ni kuma ma'aikinsa ne. Liyusa tana da rabo a gun Allah. Sai ta rungume tana kuka, ta ce dama dan ka a kashe min kashi isa. Yace an dai ni ne kake ji komai, ki karɓa addinin musulunci. Ta karɓa addini a hannun Annabi Ibrahim a taƙaice. Da ta karɓa ta musulunta, bata daɗe ba ta rasu. To mu dawo kogogon Annabi Muhammadu. Mun fahimci cewar abin da yasa ake cewa Annabi ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya tsinci kansa a daji. Ai mun fahimta ai. Yawwa, ba tare da mala'ika ya zo masa ba, sai cikin wannan dutse, yana wannan dutse yana bauta wa Allah da kalmar la ilaha illallah, har ta kai wato shekara 40 ta yi a cikin watan Ramadan, 12 ga shi, a wata ruwaya 17 ga shi, a wata ruwaya 27 ga watan Ramadan. An gane. Allah subhanahu wa ta'ala ituro mala'ika Jibrilu. Jibrilu da izo, annabi yana zama a cikin kogon ne can ciki, ya fuskanto waje, ko tsuntsu zai gifta sai ma'aiki ya gan shi a idansa. Amma a ranar da wahayi zai zo, sai zo bakin kogon sai ya doɗe, bayansa ya rufe kogon, jikinsa yana kallon cikin kogon. Da mala'ikan izo ikewaya ikewaya inda duk zai shiga ba hanya, ikewayo sai dai ya taɓa bayan ma'aiki, ko ba a ce taɓa bayansa ba, a zo gaba da gaba ya kai ma'aiki aka ce. To da ya ga wannan sai ya hau saman Hira. Jibrilu in mutsuka jikinsa in zama kamar kusa, sai rinka shiga cikin kogon kas kas. Annabi yana zaune sai ga ƙasa tana marmasowa, ya yunkuri haka akan dutsen zai tashi, sai ya tsaya haka, sai ga wani jiki na azurfa ina shigowa zar zar zar, ina ta shiga cikin ƙasa. Can annabi sai ya rinka ganin ƙirji haka wani iri, gashi ne amma na dinariya, fuka-fukai ne amma na azurfa ne, ka san jikin mala'iku kenan. Yana shiga, i gama shiga can, sai ga iyanan abin da ya ƙasa an baza mashi a cikin dutsen ya shimfiɗu, amma duk na dinariya ne yana kyalli. Abin da yana sama sai ga mala'ika ne balarabe kyakkyawa, sai ya taho a sandare izo daidai manzon Allah, sai ya buɗe fufike, sai annabi ga an sa Allahu a nan ɗinsa, a nan ɗin ƙirjinsa kenan. Sai ya kallaci fuskarsa, sai ga akan goshinsa an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Annabi da ya ga wannan, ka san shi ma'aiki Allah ya ma wani abu guda ɗaya. Idan ya ga abu sai Allah ya sanar da shi a ransa abun kaza ne. Dan in ka ce, in ka rubuta bismillahi ka ce da manzon Allah karanta, ba zai iya ba. Ka ji wata gwaninta ta Allah, ba zai iya cewa ba'un, misali ba zai ce ba sun mi'ara, a'a bai sani a haka ba. Shine annabiyul ummi, shi bai san baki ba. In ka gaya mar ka rubuta ka ce karanta mun wannan da kaza alifin ba'un, ba zai gaya ma ba. Amma yana haka, idan ka sa sunan wani abu bakin a kansa yake. In ka sa bakin da bai ba zai ce a'a, ya ka sa sun ba sun ba ne, a ta'un ne, cace a wajen caci zai ba kaza ne. To ka ji gwanintar da Allah ya masa. Ittifaƙan duk littafin da ka ɗauka manzon Allah in ka rubuta alifin ba'un ba zai ce wannan shine alifin ba wannan ba'un ne. Amma da ka zai gaya ma duk wani baki da in ma ka sa kai kuskure zai gyara ma wannan kuskuren naka. An gane ai. Dan ana rubuta ayoyin Alkur'ani, in aka rubuta sai ce wannan wani baki ka sa kaza ne, sai ce ba shi za ku sa agun ba, kaza za ku sa agun, shi zai ba da kaza. An gane ai. Yawwa. To a wannan lokacin mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya kara bakinsa a bakin ma'aiki, ya buɗe fuffikensa, i janyo annabi jikinsa, bakinsa ina dungurar bakin manzon Allah. Sai ce masa iqra'a, ikaratu ko karanta. Annabi ce ma annabi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya janyo annabi ya haɗa shi da jikinsa ya riƙe, sai annabi ya shiɗe, sai kwantar da manzon Allah. Bayan awa 2 annabi sai ya tashi. Yana tashi Jibrilu sai sake zuwa ya matse shi, ya kara bakinsa a bakinsa, ice iqra'a. A taƙaice har sau uku. A na uku ma'aiki ce me zan karanta? Sai ce iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra'a wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin su suka fara sauka Daga cikin Alƙur'ani mai aya 6666 a wata ruwayas. To da wannan suka sauka, Jibrilu sai ya riƙe hannun ma'aiki da fiffikensa, ya fito da shi daga cikin wannan dutse na Hira, ya ɗora shi a saman dutsen, ya gangaro kwarin dutsen. Jibrilu ya rinka tafiya ta kas ta kas, kai ya kawo akan fiffikensa. Annabi yana zaune yana kallonsa. Da izuwa na ɗaya, na biyu, na uku, sai ya juye, sai zama balarabe tun daga farkonsa har ƙarshensa, shi mala'ika Jibrilu kenan. Sai ce da manzo Allah ya sauko. Sai manzo Allah ya sauko daga kan dutsen, sai sa kafa sai da Hira, shi Jibrilu kenan. Yana dukan dutsen Hira sai ya tsage, sai ruwa ya fito. Sai alwala ya ce da ma'aiki haka alwala take yi. Manzon Allah shi ma ya alwala. Bayan ya yi alwala sai i gangaro kwarin, sai sallah raka'a biyu, sai ce haka ce sallah, yi kai ma. Manzo Allah ya sallah raka'a biyu, sai ce to kuma sai mu sallah tare da kai. Wato da Jibrilin kenan da Annabi Muhammadu. Kaga ya nuna masa alwala, ya nuna masa sallah yanda ake yi, kuma ya ce su yi tare. Ma'aiki ce to ya ake tare? Yace jeruwa zami. Sai ce to mu jeru. Sai ce a kai zaka ja, ya ce a kai zaka ja, kai zaka ja. Jibril ya ce ai ba ni zan ja ba, na gani a jikin Lauhil Mahfuz, idan shugabanni suka taru a gu, idan ka zo gun to ba wani shugaba, batun wani shugaba babu shi. Ni ne shugaban mala'iku gaba ɗaya na sama, duk mala'ikan da Allah ya kage shi ni ne shugabansa. To amma na zo gaban ka fa kai ne shugaba na, haka na gani a Lauhil Mahfuz. Kaji duk matsayinsa in yi zo gun manzon Allah to kuma ladabi yake. An gane ai. Saboda haka a gun ya nuna ma'aiki sallah, kuma a gun manzon Allah ya zama limaminsa. Ake ce man limamin mala'iku saboda ya ja Jibrilu. Shi Jibrilu shi yake ja, kuma shi yau aka ja shi. To a ƙarshe bayan an yi sallah sai ya riƙe hannun ma'aiki, ɗora shi a gwadaban hanya zuwa gidansa. Manzo Allah ya to duk bishiya da ya zo kusa da ita sai ta rankwamo, labbaika ya rasulullahi. In dutse ya zo shigewa sai ce assalamu alaika ya nabiyullahi. Ba dai bishiya ko dutse da ma'aiki zai tarar wallahi sai ya gaida shi. Kuma a lokacin annabi ne kawai ba mursali ba. Wannan aya tana nuna manzon Allah annabi ne akan kansa, amma ba zai wani wa'azi ce Allah ya aiko shi ba. Izo gun a sai da aka ce ya shugaba, kin ga ina cikin kaza, wani mutum mai kama kaza mai canza kaza ya zo ya kaza, duk ya siffata mata abin da ya faru. Sai ta shiga ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta riƙe hannunsa sai gun Warqatu bin Nawfal. Wannan Warqatu bin Nawfal na faɗa ɗazu, mutum ne wanda ije cikin Yahudawan Najarana da Banu Quraiza, ikaranci wani abu daga cikin Attaura, Injila, ida maka. Sai da an tashi fatawa sai a ce aje gun Warqatu, shine malami. Gashi da ma dattijo. Saboda mutanen Makka annabi ya siffata su daƙiƙai ne, jahilai ne, saboda ba su da littafi, ba su da annabi. Ba a taɓa aiko wani annabi a cikin Maka ba, ko ba a taɓa haihuwar wani annabi ɗan Maka ba a ce yau ga annabi ɗan Maka ne an haife shi, babu. Duk annabawan nan Yahudawa ne, Nasara ne. Shi sa ilimi a lokacin yana hannun wa? Yana hannun Yahudu da Nasara. An gane ai. Wato duk yawancin annabawan Allah ga baki ɗaya ga tsarinsu. To annan lokaci annabi alaihi salatu wasalam, a lokacin da wannan abu ya faru, sai ta kai ma'aikin Allah, wato ya ji daɗi da Alsayyada Khadija ta ɗauke shi ta kai shi zuwa wajen wato ainihin Warqatu ibn Nawfal. Warqatu ibn Nawfal. To saboda haka a wannan lokaci bayan ya zo ya zauna a gabansa, sai ike cewa menene ya faru? Ta ce ya amina, ɗan amminka ne a cikin wannan dutse da ije yana zaune, iga kaza, iga kaza, iga duk iwasafa. Sai Warkati ice masa aina musu ne, Jibrilu ne mai zuwa gun Musa ɗan Annabi Musa ɗan Imrana, ai shine kawai. Ice ya Muhammadu, wallahi lokacin da mutanen Makka za su tashe ka, su doke ka, su zage ka, su kore ka daga cikin Maka, da ina nan da raina kuma da ƙarfina zan baka gudunmawa gwargwadon iko. Annabi ce ya Warkatu, yanzu mutanen Makka duk yanda muke da su za su zage ni. Ce ai kora ka ba shi sun yi, ba wanda zai zo da abin da ka zo da irinsa sai an yi rigima da shi, domin cikin Ka'aba gaba ɗaya allolinsu ne, kai kuma in ka zo Allah ɗaya ne, duk za a rushe duk wani Allah a bauta Allahnka. To ka ko zai yiwu? Warkati ce to in ko zai yiwu sai an yi wannan rigimar da kai.
Ta riƙe hannun manzan Allah aka koma gida. Wannan magana ta infisha'i. Amr bin Hisham, Abu Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Asi ɗan Wa'ili da Walid ɗan Mugira da Abdullahi da Shaibatu, wa'annan tatattun kafirai ne. Suna zaune sai ga Abu Lahabin. Abu Lahabin an sani ammi ne na ma'aiki, an gane, duk da yana da waccan matsalar da baban manzan Allah da shi babansu ɗaya. Ibuto ya samu wa'annan kafirai, yace kun ji abin da ɗana ya kawo, kuma suka ce me ya kawo? Ya je ya bar cikin gari kawai ya tafi daji ya zauna, wani aljani ya shigo masa ya zo ya ce mana mala'ika ne. To kuma dama shi Aba Jahal yana ja da gidan Hashim, duk abin da suka kago sai ya kago. To jin wannan sai mutanen gidan suka ce abin da za a yi kai ma ka fito da annabta. Ya ce a'a, ba haka za a yi ba, domin shi yana da hikimomi da yawa. Aba Jahal ice kawai ƙaryata shi zami, mu tafi a zaman aljani ne, mu tafi akan aljani ne. Suka yi gungu gungu suka taru suka zo gidan Abu Talib suka yi sallama, ya fito suka ce mun zo gun ɗanka ne mu tambaye shi. Ya shiga ya kirawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa iga wa'annan kafirin duk ya gaba wani mutumin kirki a cikinsu. Yace ya akai? Suka ce mun ji an ce wani aljani ya zo ma, to kai ya kai ka bar cikin gari ka tafi daji, dole ka haɗu da matsala. Yace a'a, ba matsala ba ne, na musu ne, mala'ika ne. Me ya ce ma? Sai ya karanta iqra'a zuwa wa'annan ayoyi guda huɗu. To kuma wannan ayar da su karanta ma ice ka ce me? To kuma iya nan aka saukar, mala'ika kuma ya ki dawowa. Sai da aka shekara 3 Jibrilu bai dagun manzon Allah ba. Annabi ya bakin ciki ya bacin rai. Mai littafin Anwarul Muhammadiyya Yusuf Nabahani ice wallahi hatta kai sai manzon Allah ya hau kan dogon dutse ya tsaya can, ice kai da bakin cikin nan na mutanen Makka da suke haɗa ni da shi, gwara ma a rasa raina. Sai manzon Allah ya faɗo, yana faɗuwa sai mala'ika ya riƙe shi, yace ya Muhammadu, wallahi kai annabin Allah ne, kuma annabta ka gaskiya ce. Wannan garin na Maka sai ka sa shi a jiyunka, sai abin da kai da shi baki ɗaya. Wato ike kwantar da hankali. An ce mala'ika Mika'il ne a wannan littafin kenan. Mika'il kullum sai ya zo gun manzon Allah sun yi hira, amma zai zo a sigar balarabe kyakkyawa, irin ka ɗauke makewa in sun ɓata masa rai, shi kuma ya kwantar masa da rai. To sai da aka samu shekara 3. Shekara 3 da ta cika, Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauki buta daga gidan Khadija, yana fitowa sai ga sararin yamma wasu fuka-fukai sun lulluɓe gun gaba ɗaya. Annabi ida da gudu, ya Khadija, ya Khadija, ina mala'ikan nan da na taɓa gaya miki ya zo kogo ya yi kaza ya yi kaza? Ina fita sai na gan shi a fuskar gidan nan. A daidai ina ce a fuskar gidan nan na ga ya zuro, zuwan ma da iba irin zuwan da yake ba ne. Ai shi ne fa Khadija hankalinta ya tashi. Ma'aiki ya ajiye buta, sai ta ɗauki mayafi ta ɗora aka ta riƙe hannunsa don su tafi inuna mata wannan mala'ika. Suna fitowa daga ɗaki za su tafi, ai sai ga wannan mala'ika ta tsakiyar gidan sai da Khadija. Sai ce to gashi nan ma, gashi nan ya to, ba na ganin inda yake taka, ya Khadija zai shiga ɗaki. Sai ta riƙo shi ta ce ai ba ɗaki za ka shiga ba. Sai ta janyo wani turmi a kusa da gun, sai ta ajiye ta zauna a kai, ta rungume Annabi Muhammadu, ta riƙe shi kam haka a jikinta, jikinsa yana yan makyarketa, ina ki sake ni, kai ya ƙaraso, kai ya ƙaraso, gashi nan zai taɓa ni. Sai ta yaye mayafinta, tana yayewa ka gan shi, sai ce yauwa ya ɓata. Ta ce na musu ɗin nan ne, Warqatu bin Nawfal ya ban labari, ya ce da ni idan har mala'ika ne baya ganin gashin kan mace a cikin gida, amma da aljani ne ba zai ɓata ba, zai ga gashin kan mace har ma in shiga kanta ya ta da matsala. Saboda haka wannan da ka gan shi ba mala'ika ba, ai ba aljani ba ne. Sai ta ga manzon Allah yana ta tsuma, yana ta tsuma, yana ta tsuma. Sai ce ya Khadija zammiluni, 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 fazam malahu Khadija, ki rufe ni. Ya kwanta yana shure shure. Ta ɗauko mayafai ta jibga mata, ta sake ɗebowa ta zuba masa. Sai ta ga kif kif kif, duk abin da yake gumma motsi yake baki ɗaya. A sai da Khadija hankalinta ya tashi. Bayan ta gama zuba ma wa'annan mayafai, sai yake cewa ya Khadija ina kulan nan ta ruwa? Ta ce tana ɗaki. Ce ɗauko, ɗauko ya Khadija, i sauri ki ɗauko. Ta ɗauko gata tana dafin zai sha. Sai ce daga nan ɗina zuba, zuba. Ta ce haba ya Muhammadu, yayi wa ɗauki ruwa a zuba ma, kai da kake jin sanyi. Ice zuba zan ji daɗi, i sauri ki zuba. Ta ɗaga ta bulbula ma duk gaba ɗaya ruwan ya shige jikinsa. Sai rungume ya ce yan wata rufe ni. Sai ta rufe shi. Tana rufarsa sai ta ga wannan tsumar ta karu. Ta ce to kaga akwai gwado akan gadon da kake kwanciya, ba ɗauko. Tana shiga sai mala'ika ya zo daidai bakin ƙofar ɗakin ta sai ya tsare.
I buɗe fifikensa, i buɗe fuskar ma'aiki. Annabi kawai sai ya ga abu a kusa da fuskarsa, sai annabi zira mai ido, shi ma ya zira annabi ido, i kara bakinsa a bakin manzon Allah. Sai ya dafa annabi, ya ce ya ayyuhal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fadahir wa rijza fajir wala haƙi zuwa ayoyi guda shida a takeice. To da isaukar masa da wannan ayoyi, yanzu annabi ya zama annabi mursali. Sai ya ɗaga sama, i rufe sararin sama, tun yana tafiya ina annabi yana haka har ya rigingine har ma ya daina ganin sa. Khadija tana fitowa da mayafi sai ta ga ya taya daga cikin mayafan baki ɗaya. Ta taɓa ƙirjinsa, ta kallaci ƙasa, ta ce ina ruwan da na zuba ma? Ice ni ma na ga dai ban gan shi ba, amma na ji alamar ya shiga cikin jikina. Tun daga nan aka ce manzon Allah lokacin sanyi jikinsa baya ɗaukar sanyi, lokacin zafi jikinsa baya ɗaukar zafi, shi manzon Allah. To shine fa a wannan lokaci a sai da Khadija sai take cewa to ya aka ice ai wannan mala'ikan kin san abin da ya ganta? Ce ya ce da ni ya ayyuwal mudanthiru, ya kai mai lulluɓa da mayafai. Allah ya ce kum, to ka tashi daga cikin mayafan, in ka tashi fa anzar kai wa'azi. To wannan aya ta nuna manzan Allah, Allah ya aiko shi. To annabi alaihi salatu wassalam yanzu ya zama annabi kuma mursali. Mutanen Makka gabaki ɗaya kuma kafirai ne, an gane ai. To annabi ya kallo gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga yanayin yadda Maka take ba wani abokin koyi. Kuma iduba iga su mutanen Makka suna da taurin kai, kamar inda na faɗa a ɗazu, an gane ai. Maka matsalar da ta samu na annabta ba kamar sauran matsala annabawa ba ne. Annabawa sukan samu sassauci, annabi ɗaya ne bai samu sassauci al'ummarsa ba, mashahuri shine annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Shi ko mutanensa Allah ne ya toshe basirarsu suka kasa gane Allah. Kullum wa'azi yake, sai dai su ci duka, yi wa'azi su dakar, yi wa'azi su kashe shi, su ɗaura yara, su ɗaura wato wannan anan ɗinsa igiya, su bi yara su ce kai can ku jefar da shi, ya dame mu da wa'azi. A je can a jefar da shi, sai asuba ta yi Jibrilu zo ya ce tashi, sai ya tashi. Allah ya ce ka koma ka ce musu fa shi yana nan yana jiran su, kowa zai je gunsa. Kuma duk sadda suka kashe annabi Nuhu haka Allah yake sa ai. Amma wannan abun bai sa hankalinsu ya tashi ba, kullum da ya daɗin dukan nan sai sun mashi, an gane, saboda taurin kai irin nasu. Kuma su da suka riƙi gunkin ma ba su bashi wata fawa ba, a su kawai ba Allah kawai. To ka ji wahalar da ya samu. Wa'anda ma suke yan kafiran suke bauta gunki ba su yadda da gunkin ba, tunda an samu wata mace wacce annabi Nuhu ya aure ta, ta haifi Kan'ana, suka rabu da shi. To gunkin da aka yi mata matsayinsa na Allah sai ta ɗauka kuma ta sa shi a wuta, saboda ba icen da za ta yi girki, ta ƙone shi kawai. Kagan ta ɗaukar da muhimmanci ko ai ba za ta ƙona shi ba. To Allah kuma a sa shi a wuta a dafa abinci da shi, kaga ai ba zai yi ba. To a ƙarshe annabi alaihi salatu wasallam sai ce da matarsa, to ya Khadija yake ganin za a yi? Ta ce to wa kake ganin ya kamata ka kai wa tayin addinin musulunci ya taimaka addinin Allah? Shi sa wallahi mu kiyaye kanmu, tilar dole mu canja tunani, mu sake nazari. Tunanin da zamu yi da sake nazarin nan da zamu yi shine manzon Allah fa tun daga ranar da Allah ya aiko shi, wallahi tallahi bai da wasu ta'awa ɗaya ta hutawa, ba shi da ita a rayuwarsa. Shi sa tilar dole yana daga cikin sunnar ma'aiki ta biyu, lalle a rinka koyi da abin da manzon Allah yake. Kaga dai matsayinsa wallahi bai samu awa ɗaya tasa ta kansa ba. Tun daga ran da Allah ya ce ya aiko shi, to fa ya shiga rigima da kafiran Maka da kafiran wajen Maka, kuma shi kaɗai kwal. A ƙarshe sai ice da Khadija, a cikin Maka akwai Amr bin Hisham shine Abajan, akwai Umar ɗan Khattab, a gidansa akwai Sirina Hamza, sannan a waje akwai shi Abu Sufyanu. Ice amma Abu Sufyanu ma a ƙyale shi, domin ya kwaɗaitu da wannan mulkin nasa na sarauta. In aka yi mata yin musulunci idan ya karɓa to zai ajiye sarauta ne, ya zama farar hula kawai. Shi ko ba zai taɓa ajiye wannan ba, shi sa manzo Allah sai ce a ƙyale shi. Sannan akwai Abdul Ka'abati wanda zai zama Abubakar Siddiq a nan gaba kenan. An gane a lokacin sunansa Abdul Ka'abati lokacin jahiliya. To wa'annan guda huɗu annabi ya kawo a Sayyida Khadija cewa to wa'annan wa kika gani? Ta ce kai wa ka gani mai ɗan dama dama? Ita to mai ɗan dama dama sai Abdul Ka'abati a cikin su. Shi Hamza ba dama.
Shi Umar ba dama, shi ma ɗaya Umar ɗin ba dama, wato Amr bin Hisham kenan, shi ma ba dama ne. Abu Sufyan sarki ne, amma wa'annan aka samu biyu sai karɓa addini, to maka za a yi laga-laga da ita a wajen addini. Ta ce to ka je gun Abdul Ka'abatin. To abokinsa ne lokacin jahiliya. Kullum Abubakar a tarihi sai ya zo gidan ma'aiki, kullum ma'aiki sai ya je gidansa kan aiko manzon Allah kenan. Wato abokinsa ne kudda kuttun a dama. In ka ɗau tarihi haka zai nuna maka. Saboda haka a wannan lokacin Annabi alaihi salatu wasalam sai niyya za shi gidan Abubakar Siddiqu. To yanzu mu kwana a nan, mu tafi gidan shi Abdul Ka'abatu din. To shi ko Abubakar Siddiqu mutum ne sahihin mutum. Lokacin da ake yin wasu abubuwa na barna a Makka, to shi ya kyamaci abun, an gane. Misali ana shan giya, ana caca, ana wasu abubuwa mara kyau. In an ce ka zo ka shiga, maimakon sai ka tafi kasuwanci ka samu kuɗi, ka samu kuɗi a sama, sai ce a'a, ai ƙarya ce, kuɗin ka idawo hannuna ba tare da kai mun aiki ba. Wato tun a lokacin ma sai ƙarya ta caca kenan. In aka ba shi giya ya sha, sai ce shi ba ya so ya sha giya ya faɗi abin da zai rinka jin kunya bayan giya ta sake shi, sai zama baya sha, baya caca, baya shan giya. To wannan lokacin ya taɓa zuwa Sham, ɗan kasuwa ne, mutum ɗaya ne a gabansa a Maka a kasuwanci, shine Umayyata ɗan Halfin, shine shugaban 'yan kasuwan Maka, shi aka naɗa a wannan lokacin. To Abdulka'abatu ya je gidansa na Sham, sai ya mafarki an fito da shi ƙofar gidan, an yi rigingine da shi, wata tun daga sama ta ya dira ƙirjin Abubakar Saddiku, sai ya riƙe watan da hannunsa ya ɗora shi akan dutse, watan ya sama ida ƙirjin Abubakar, is kuma ɗaukar sai ya ɗora akan dutse har sau uku, sai farka. Yana farka sai ya tara 'yan kasuwa a Sham, sai ce ku ban fatawa mafarki na. Ka san daga baya duk sabon manzon Allah ba wanda ya san fassarar mafarki kamar sa shi daga baya, an gane. To a wannan lokacin sai yake tambayar 'yan kasuwa, suka ce masa me ka gani? Sai ya gaya musu. Suka ce eh to muna ganin ba kai ciniki mai kyau ba. Yace a'a, ba haka ba ne. Wani ce to daɗin bacci ka ji. Sai wani ce ka ga mu ba mu da ilimi, ka sami Yahuda, ka samu Rahibu Bahira, shi yake da ilimin Yahudanci fassara maka. To a taƙaice je kasuwa guda uku, a ta huɗu sai a da Rahibu Bahira ɗin nan, sai ce dama ina so in ganka ne, wani mafarki ina so a fassara mu. Me kai mafarkin? Sai ya gaya man mafarkin nan na watan nan. Da ya gama gaya masa sai ce kai a Maka kake? Sai ce eh ni dan Maka ne. Yace gaskiya ne mafarkinka, amma ba zan fassara maka ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Saddiqu ya ɗauki dinariya 12 ya biyo wa Rahibu Bahira akan me ya fassara wa mafarkinsa. Da ya karɓa sai ce kai dan Maka ne? Yace ni dan Maka ne. Yace to watan farko wani annabi ne Allah zai aiko a garin da kake Maka. Wata na biyu kai ne na biyun karɓa addinin musulunci. Wata na uku za ka ɗau kanka da dukiyarka da 'ya'yanka da matanka da yaranka ka danka a hannun Allah a hannunsa, kuma duk sadda aka faɗe shi gun kafa addini kai ma sai an faɗe ka. Kaga wannan fassarar bai hude ne, Rahibu Bahira shi ya fassara masa. Ice haka ne, ice haka ne. Sai ce to Rahibu Bahira wannan annabi na san shi. Ice ba ka ce ka ɗau watan ba? Ice eh. Ice ka san shi ya san ka. Ice to wannan annabin a kusa za a aiko shi ko a nesa? Ice a wannan annabin a kusa za a aiko shi, dab da aiko shi ne wannan mafarkin. Abubakar Saddiqu ya da maka, da ida maka sai ya ɗau shimfiɗa ƙofar gidan sai ya zauna. Idan mutumin kirki ya to sai ya ce ko wannan ne annabin, sai ka zo ka gaida shi ka shige, baka yi magana annabta ba sannan san ba kai ba ne. To mu koma gidan Annabi Muhammadu. Manzon Allah ta ba shi dama ije gidan Abdul Ka'abati, an gane. To yanzu ya taho ga Abubakar a zaune ina sauraron waye wannan annabi, ai an gane. Yana zuwa sai ga Abdul Ka'abata ƙofar gida, ina zuwa shi kuma sai ya tashi sai ya ce da ma'aiki zauna a shimfiɗar. Annabi ce to mu zauna tare, shi a gefe shi ma a gefe akan dutse. Sai ce Abdul Ka'abati me ka sani dangane da ni? Yace eh gaskiya ne, tunda muke da kai mun san kai mai gaskiya ne. Duk mutumin da yake maka ya yarda cewar ka fi shi gaskiya, kuma ka fi shi amana, ka fi shi cika alkawari. In kai alkawari ba ka saba sai dai a saba maka. Yace gaskiya ne. To ka ji labari ubangijin Ka'aba ya aiko ni? Yace na ji da farko sabadal suna ta surutai, amma dai wannan wata magana ce tasu. Yace to yanzu na biyu Allah ya aiko ni annabi ne kuma ne mursali ne. Abubakar Saddiqu ya tashi ce wallahi na rantse ma da ubangijin Ka'aba wannan zaman da nake ina sauraron in ga waye wanda Allah zai aiko.
Ni imani na tuni ya tafi, abin da yake jira annabin kawai. Saboda haka sai ce wallahi da ka to kuma a raina sai na ɗarsa ina ma kai ne annabin, duk a huta, kowa yadda da kai a Maka. Ya ake karɓa addini? Sai ya gaya masa. Yana gaya wa Abubakar Siddiq sai musulunta. Ina musulunta ce ina zuwa, ya shiga gida ya ɗauki buhu ya ciko da kuɗi ya fito gun Annabi Muhammadu. Ya ce ya ma'aiki, mutanen Makka suna cikin fari da talauci da yunwa, ina ganin dukiya za ta taimaka a wajen wannan kira. Annabi ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ka riƙe wannan. Duk wanda ya musulunta, dama a lokacin ba buƙatar sallah ake ba ko azumi ko wani ba komai, kawai abin da zaka yadda Allah ɗaya ne, manzan Allah ma'aikin Allah ne. Wannan rainan ake wa zuciya a lokacin. Saboda haka sai a ɗauki abincin shekara ɗaya a bashi. Ice to na gode yanda kai wannan, ubangijin da ya aiko ni ina jin ka shi ma ima. Shine farkon wanda manzon Allah ya fara ma addu'a a farkon kiransa. Zai tafi sai ya ce to yaka kai ma na baka dama, wanda ka amince daga cikin abokanka da ƴan uwanka da iyaye da yaranka, na baka dama ka musuluntar da su yanda na gaya ma ɗin nan shine addini, haka za a gaya musu. Manzo Allah ya tafi gida, sati ɗaya tana yi sai ga yaran Abubakar Siddiq sun da daga kasuwanni. Daga cikin yaran akwai Sayyidina Usman bin Affana, wanda zai zamo surikin manzon Allah wato a nan gaba kenan. Na biyu akwai Abdurrahman ibn Aufin, wanda mahaifiyarsa ma ita ce kuma ungozomar Annabi Muhammadu, Shafa'u kenan, ita ce mahaifiyarsa, Abdurrahman bin Aufin. Shi ma sai ga shi ya dawo, dama ayarinsu ɗaya. Sai ga Sa'adu ibn Abi Waqas, sai ga Abu Dalhatu, ga Zubair bin Awwami, akwai Suhaibu. A taƙaice su takwas suka da suna dawowa suka ce ya shugabanmu, ai mun yo ciniki na mamaki. Ice ku tsaya, babban ciniki ya zo mun, riba ce wacce ba faɗuwa a cikinta. Suka ce haka ne, wace kasuwa ce? Ice ku tsaya ku ji babbar kasuwa. Kun san Annabi Muhammadu bin Abdullahi ibn Abdul Muttalib? Suka ce eh. Ce to Allah ya aiko shi, kun san baya ƙarya? Suka ce ƙwarai. To ni ya zo gona ya ban annabta, na yadda shi ma'aiki ne. Me kuka gani? Suka ce a ai kai ne shugabanmu, in ka karɓa mun karɓa. Ce na karɓa. Suka ce to mu ma mun yadda, ba mu addini. Ya musuluntar da su, ya ɗebe su su takwas. Manzo Allah yana gida in sallama ya ce to ya ma'aiki, ga wasu an fara kawowa, ka jaddada musu addinin musulunci. Manzo Allah ya fito ya jaddada musu addinin musulunci. An gane? To sai ga Ammar bin Yasir da Yasir da Abdullahi da mahaifiyarsa Sumayya, wa da ƙane da uba kenan, suka zo su ma suka karɓi addinin musulunci a gun Annabi Muhammadu. Umayya ta ɗan Halfin sai ya je Sham, sai isiyo wani Bilal, ana ce ma Bilal, ai an san Bilal. Sai isiyo shi, kafiri ne shi Umayya ta ɗan Halfin, kuma isiyo Bilal izo da shi Maka. Da izo da shi Maka, wa'annan kafirai suka taru suka zo gidan ma'aiki, suka ce tambayar da za mu ma, ka ce a bauta Allah shi kadai, to shi Allah nan naka muna so mu tambaye ka, na dinariya ne ko na azurfa ne ko na bishiya ne ko na dutse ne? Domin su a lokacin allolinsu na wayannan ne. Ka narka dinariya kai dan gunki ta zama Allahnka kuma, ko ka je ka sassaƙo bishiya kai gunki ta zama Allah, ko ka kankare dutse kai dan gunki zama Allahnka a wannan lokacin. Sai annabi sun kuyi da kai bai ba su amsa ba. A ƙarshe dai Allah subhanahu ta'ala ya ɗauko siffarsa sukutum, sura guda ita ce kul huwallahu, ibe mala'ika Jibrilu aka manzon Allah. Jibrilu sai kasa, sai da aka haɗa shi da mala'iku 70,000, a wata ruwaya 30,000, suka tako ba da kul huwallahu siffa Allah ce, aka ka annabi Muhammadu. Allah ya ce ga siffa sanan ka siffata musu. To shine fa mala'ika Jibrilu zo gun manzon Allah ya gaya masa. Manzon Allah ya taro a dutsen Abaka Baisin, yace to kun ce kuna so ku gane Allah wani iri ne, to ga siffarsa ku ji. Jibrilu ya zo guna da sura guda da mala'iku da suka rufo masa baya. An gane? Ita ce kul huwallahu. Allah ce kul, ka gaya musu ya Muhammadu, huwa shi wanda suke tambayar waye, ka ce sunansa Allahu, shi ne Allah, kuma Allah ɗin ahad, shi shi kaɗai, shi kaɗai ɗin irin wanda bai da kama da kowane abu. Ka gaya musu ba shi da uwa ba shi da uba, Ba shi da mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba shi da waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba namiji ba ne, ba mace ba ne, ba wani mushkilin ba ne, ba shi ya kago kansa ba, shi ko ba halittarsa aka yi ba, haka yake shi Allah. Aka siffata wannan a takaici qul huwallahu, in ka ji sirrinta da siffata to za ka yi mamaki. Lokacin sun zo da wannan bawa nasu Bilal, yana kallon annabi haka, shi tuni ma ashe ya imani, bai taba ganin manzon Allah ba sai a lokacin. Sai da aka koma gida, sai Umar ya ɗalibi sai ji na karanta qul huwallahu, sai mutum ce kai wannan abar, sai ya faɗi kalma mummuna akan qul huwallahu. Ina kai ina ita, mu ya ƙatta muke yi. Yace a'a, ai wannan mutumin da kuke mawauta duk duniya ba mutum kamar sa, ina ganin sa na ji ina son sa, kuma abin da yake faɗa na tabbatar gaskiya ne. Ai daga wannan sai mari, sai duka, ya ɗaure shi a jikin dabinan gidansa, ije ya kira su Abajal, ya ce ku ji ba wannan da na siyo dan ya mun aiki. Daga an kai shi sau ɗaya muna tunanin ma mu haɗa shi da shi su faɗa, wai ma shi ya gane shi duk duniya ba kamar sa. Bilal sai ya shiga haɗari, duka na dare daban, na safe daban, na yamma daban, kai hatta kai Bilal suna ɗaura masa igiya shi da Suhaibu da suka kama su biyan nan, ana kewaya da su a Maka. Barayi ne a dake su, mahaukata ne a jefe su. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kira nasa ya sa mutum 41. Mutum 41 ɗin nan duk 'yan Maka ne, amma raunana ne, ba su fi ƙarfin waɗannan kafiran ba, kafiran sun fi ƙarfinsu. Kuma a lokacin ba irin matakan da kafiran ba su ɗauka ba, kai har ta kai sun fara wa manzon Allah ta'adi. Sa'ad ibn Abi Waqas ya hau wani kwari sai ya durƙusa yana yin sallah, kawai sai Asi dan Wa'ili sai ya hango shi, yana hango shi ce a'a, wancan waye a cikin wannan kwarin? Aka leƙa aka ce ai Sa'ad ibn Abi Waqas ne, shine farkon wanda jininsa ya fara dira a ƙasa akan kalmar la ilaha illallah, zamanin manzon Allah kenan. Ai suna ganin sa ko suka ritsa shi da duka da jifa da waye, suka farfasa ma jiki da ƙyar haure, i gudu ije gidan ma'aiki, ice kaji kaji kaji, ce ku yi haƙuri, wannan abun shi annaba suka gada, wannan ba a fara mana ɗigo ko guda ɗaya ba, za a yi sai a nan gaba, dukan da zagin za a yi a nan gaba, duk annabi haka ake masa, amma in ya haƙura zai kafa addini a wannan garin, ko i fita wajen gari ya kafa sannan idaya cikin garin. Suka kama Sumayya. Sumayya ɗin nan mace ce mai ibada, ta yadda da Allah, ta yadda da manzon Allah, kuma imani ya shige ta. Aba Jahal ya zo zai shige, ya aka yi suka ce Sumayya muka kama, dan ka ce ɗaiɗaiku za a rinka musu, ice ƙwarai ke i gaya mata kalmomi marasu kyau akan ma'aiki, ice ta faɗa, ta ce a'a, ice to ta gaya Allah, ta ce a'a, ice to wannan abin da kuke karanta gaya mata, ta ce a'a. Kaga ba wata hanya kenan. Sai ce to kina son mutuwa? Ta ce in ma na mutu daidai ne, ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba zan mutu, to ƙwara in mutu da ubangijin Muhammadu a zuciyata. Sai ce to za ki mutu, ku haɗa wuta. Aka haɗa wuta a gabanta, isa aka sa gwafa aka ɗaure ta. I ɗauki mashi yana tsaye yana caccaka, yanzu ke kin fi son mutuwa, yana caka, sai da mashin kansa ijawur, sannan ya ɗauko zo ya samu idanta nan ya ƙone gidan idanta sama da ƙasa. Ice ta zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi kaza, ta ce ba za ta zaga ba. To zagi ɗayan, ta ce ba za ta zaga ba. Sai ɗauki mashin na ya rinka caka a farjinta. Wallahi aka yi kashe ta. Bakinta ina la ilaha illallah tun tana Allah Allah tana ahad ahad kamar Bilal. A haka har ta shiru ta mutu kenan. Ya kama ta ya ɗora ta akan doki ya ɗaure ta. Manzo Allah a lokacin sayyidina Abubakar Siddiqu ya hayi gidan Abdullahi ibn Arqam, ibn Arqam ana abota a gidan. Kawai sai aka ga su Abaja sun to, aka ce da manzon Allah ga su ne, ce to ku zauna, sallah ake fa. Manzon Allah ce ku zauna a kama hira. Aka zauna kai mun magana wannan ya wannan, kuma sallah ce, saboda dama sun sa doka ka a yi ta. Suna leƙowa, annabi sai leƙo ta taga, sai iga Sumayya an ɗoro ta duk jikinta jini tsirara. Ai suna zuwa suka turo ta, annabi ya fito da sahabbai suka koma buɗe ku kuma ga tarin kafiran. Suka ce masa wallahi yanda muka yi wannan duk haka za mu yi muku, ku shirya kuma.